ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya haɗa mu a wannan bigire mai tarin albarka, wanda aka karanta littafin Allah subhanahu wata'ala, Alƙur'ani, wanda shine khatimul kutubi, ƙarshen littattafai kuma cikamakin littattafai. Kamar yadda Annabi alaihi salamu shine khatimul nabiyina wal mursalina, to littafin sa ma haka yake, shine la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wannan littafi Alqur'ani, wato muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna godiya gare ku da kuka hasarce ni na halarci gurin da aka sauke Alƙur'ani. Duk wanda ya gayyace ka inda aka sauke Alƙur'ani sai ka gode masa. Ba kai da ka zo gurin ba alfarma kai ba, wanda aka gayyato shi aka yi wa alfarma saboda wannan littafi mai tarin albarka, wanda Ubangiji yana faɗa cewa Alƙur'ani a gurinsa ladaina fi ummil kitabi ladaina aliyun hakim. Ubangiji a gurinsa Alƙur'ani a ummul kitab maɗaukaki ne ko mai hikima ne. Saboda haka wannan littafi, duk wata ibada da za ka yi wacce Allah ya fi so ita ce karanta Alƙur'ani nazara. Wato ga Ƙur'anin kana kallo kana karantawa ya fi komai lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idanka da yake kallo ana rubuta masa, harshenka da yake karantawa ana rubuta masa, idan a fili kake kunnen yana ji shi ma ana rubuta masa. Sannan a yanzu lokacin da aka yi wannan darasu, na tabbatar mala'ikun da suka zo gurin nan sun fi mu yawa. Haka Annabi alaihi sai faɗa, in dai za a karanta Alƙur'ani abu huɗu Allah zai wacce ma a qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina. Sai sakina nutsuwa ta sauko. Ko lokacin da ake yi hakika gurin kowa ya nutsu. Sannan bayan haka wa haɓar humar rahama wa gashiyar humar rahama, rahama za ta lullaɓe kamar da ruwan sama yake sauka. Wa haɓar humar mala'ika, mala'iku kuma za su yi ɗango a gurin sai sun fi mutanen gurin yawa. Sannan babban abu da ya fi kowanne shine zakarahum wallahu fi man indahu. Ubangiji a fadarsa, wadda fadar Allah ba a ziga, ba a cune, ba a haɗa wani da wani, a kawo wata fitina duk ba a yi. A fadar Ubangiji subhanahu wataala kirari ake masa. Su ne mala'ikun da ya hamiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Kirarin su shine rabbana wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma. Shine kirarin da ake wa Allah a fadarsa, wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma. Ka yalwaci komai a rahamarka da kuma iliminka, babu abin da ya koya gare ka. Saboda kana neman gafara ga waɗanda suka yi ba da gaskiya suka tuba. To a wannan fadar idan ana karanta Alƙur'ani, to zancen gurin da ake karanta Ƙur'anin kurin ake ya ishe mu daraja. A lokacin da ake wannan a fadar Allah, zancen wannan gurin ake yi. Yadda muke hango tauraro da daddare mu ga yana haske, haka mala'iku sun kallo ƙasan ana karanta Alƙur'ani, haka suke kallo gurin da ake karanta Alƙur'ani. Sannan wannan littafi Alƙur'ani zai yi ceto ga masu karanta shi gobe alƙiyama. Suratul Baqara da Suratul Ali Imran za su zo suna ceton masu karanta Alƙur'ani. Sannan an shiga cikin kabari, rayuwa ta barzakh, A wannan rayuwa wadda in aka saka mutum bai san ran da zai fita ba, wanda ya sa shi ma bai san ran da zai fita ba, kuma shi kaɗai zai zauna babu kowa. Alƙur'ani a lokacin yana yin baiwa, yana ɗebe kewa, musamman Suratul Mulk, tabaraka allazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, tana aiki a wannan, tana hana mutum gamuwa da azabar kabari idan ana yawan karanta ta. Sannan duk wanda ya saka ɗansa ya koyi karatun Alƙur'ani, in kiyama ta tashi za a sa masa kangon sarauta, a dinga nuna shi cewa wannan ya kai ɗansa makaranta yana karanta Alƙur'ani. A cikin hikaya an ambaci cewa wata rana Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo zai wuce ta wani guri, ya tadda wani mutum ana masa azaba a kabari, ya wuce. Da ya dawo sai ya tarar an daina. Sai tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ce na ga wannan ana masa azaba da zan wuce, amma yanzu da na dawo ba a yi. Sai Ubangiji ya ce masa wannan wanda yake cikin kabarin ba mutumin kirki ba ne, tun da aka sace nake mar azaba, amma dai da ya mutu ya bar mai ɗakinsa da juna biyu, ta haifi ɗa namiji, yau aka sa ɗan a makaranta. Tun da malamin ya ce da ɗan ce ne a uzu billahi minash shaitanir rajim, ɗan ya faɗi wannan kalmar, Allah ce sai na ji kunya na ci gaba da yawa mahaifansa azaba. Sannan Ubangiji yakan yi fushi ya ce a zo a kifar da duniya gaba ɗaya a halaka ta. Mala'iku ya fi su sani, sai ce Ubangiji ‘ya'yansu suna nan suna koyan Fatihatul Kitabi a makarantu. Sai Allah ce na ɗaga wannan sai bayan shekara 400. Wannan Alƙur'ani abin da yake yi kenan, sannan kore shaidanu yake, kuma arziki ne yake ƙara yalwata. Yadda ake ɗaura gindin karatun Alƙur'ani, Allah yana kawo arziki wurin mai yawa. Saboda haka ina taya mu murna da muka haɗu wajen katamar wannan littafi na Allah subhanahu wata'ala. Sannan Imamu Sawi yana cewa idan za a yi katama Alƙur'ani, kana iya tattara mutanen gari gaba ɗaya su zo su zauna a yi katama Ƙur'ani. Duk wanda yake da buri ko na duniya ko na lahira, in dai ya zo da shi wannan gurin ba zai tashi ba sai Allah subhanahu wata'ala ya biya masa. Da haka ma za a katama Ƙur'ani ake son a gayyato mutane da yawa. Muna roƙon Allah ya sa wannan littafi na Alƙur'ani ya hore mana karanta shi ana al-laili wa atrafan nahari alal wajhi allazi yurdillaha anna. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa Alƙur'ani ya mana inuwa, ya sa Ƙur'ani ya mana tsani na shiga aljanna mu da magabatan mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa shugabannin wannan gari da alheri, domin suka tsaya suka ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alheri. Malamai da suka tsaya suke ta wannan gudunmawa, wato tsayin daka, kuma Allah ya saka musu da alheri. Kuma na ƙara taya su murna cewa 'yan makarantar Nana Ummu Sharik ne. Ummu Sharik sahabiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalamu, tana shiga ƙauyuka da rigage tana wa'azi. Akwai da suka kama ta aka ɗaure ta, aka taho da ita cikin rana, tana shan wahala. Da aka zo cikin sahara suka bata a rana, suka sami inuwa suka shiga suka zauna, suka kwanta suna hutawa. Da suka farka sun ɗauka ta mutu, sai suka ganta cikin koshin lafiya da walwala, har gaban rigarta ya jike da ruwa. Wani sihiri kika kwancewa kika ɗeba mana ruwa? Ta ce ban yi ba. Suka je suka duba sarkarsu, kowanne duba sarkarsa tana nan yadda ya ɗaure. Sai ta ce Ubangiji ne da falalarsa ibani. Sai suka kwance ta suka ce mu je ki kai mu gaban Annabi alaihi salam musulunta a gabansa, a gaban ki kuma. Wannan ku almajiranta ne masu shiga kowane sako da lungu. Allah sa gobe kiyama Allah ya tashe mu da ku tare da ita a wannan kadami na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan magana da malama ta yi na wancan guri na ruwa wanda ta zo aka samu matsaloli, ana faɗar ka sai na tuna Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamu da Bala bi rahmatihi sun shiga wajen Lakwaja. Shehu Abdullahi Dan Fodiyo shinge kiris ruwa ya tafi da shi da raƙuminsa gaba ɗaya. To haka ba bakon abu ba ne, gado kuka yi. Wannan abin da kuka yi kun yi gado.
Manyan mu sun gamu da irin wannan, kuma Allah ya kuɓutar da su, kuma musulunci ya kai inda ake so. Kuma wani abin da kuke gamuwa da shi wato gado ne, abinda Allah ya ba wa'yancan na lada, to Allah da Allah zai kwatanta zai ba mu ma da yardar Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya karɓa abin da aka yi, Allah ya sa ya dasa ci. Wanda kuma suka gyara hanyar, Allah ya ba su lada. Wanda ya bi hanyar ya wuce, Allah ya rubuta musu lada. Kuma Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa wajen gabatar da aikin alheri ga al'umma. Allah maɗaukakin sarki zaune da ƙasar mu lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Allah ya sa makaranta albarka. Allah ya sa makaranta albarka. Allah ya sa makaranta albarka. Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta. Wanda duk ya kashe wani abu wajen gina wannan makaranta, duk inda ya fidda allura, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mayar masa da dutsen Uhudu a wannan muhallin. Dutsen Uhudun a duniya, dutsen Uhudun a kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.